Wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan gidan TV namu mai suna Darazo Boys Comedian TV. Barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri namu na Gaskiya Ɗaya. Shirin da ke ƙoƙari wajen zantawa da wasu mutane fitattu a harkokin rayuwa. Yau ga mu da babban baƙonmu kamar kullum, fasihi a harkar katun, shugaba kuma jarumi a tashar Cartoon Production Darazo. Ranka ya daɗe, barka da zuwa. To ranka daɗe, a gurguje dai masu kallonmu da sauraronmu za su so su ji sunanka da kuma sana'arka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da farko dai ina godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya bani damar halartar wannan gayyata da kuka yi min wannan gidan TV naku mai albarka. Sannan kamar yadda mai gabatarwa ya buƙaci na gabatar da sunana da kuma sana'ata. Da farko dai sunana Barge, sana'ata kuma ni jarumi ne a masana'antar Cartoon Production Darazo. Sannan kuma ina kiwo da noma, a taƙaice kenan.
Masha Allah. Barge, ko akwai wani ƙalubale da masana'antar ku ta Cartoon Production Darazo ta fuskanta a lokacin da kuke gabatar da
Ka san a harkoki na rayuwa, ka san komai yana da nasa ƙalubalen, sai dai wani ya fi wani. Amma ni a ɓangare na, na fuskanci ƙalubale kala-kala daban-daban kafin na kai wannan mataki. Babban abin da bana manta da shi kuma yake ci min tuwo a ƙwarya shine hidimar zane-zane. Duk da cewa na ɗan yi rubuce-rubuce da zane-zane a baya, amma duk da haka nakan sha wahala sosai kafin na fidda character, musamman a lokacin na fara koyon wannan aiki, wanda kuma har yanzu yana wahal da ni sosai.
So a wannan hidima taku ta cartoon, ko na ce gwaigwai, ko kana da wasu iyayen gida waɗanda suka saka akan hanya domin ci gaban wannan al'amarin?
Eh, tabbas akwai masu gidana waɗanda sun zame min kaman abin kwaikwayo. Farko dai shine mai kamfanin cartoon Hautunes, sannan sai MSK Toons. Waɗannan biyun, musamman ma Hautunes TV, shine wanda ya fara samun sha'awar fara wannan hidima, wanda daga bisani ya buɗe online class a WhatsApp na wata 2, wanda a wannan lokaci na ɗan samu wani waɗansu problems. Na so na halarci wannan lecture, cikin ikon Allah ban samu damar shiga ba sakamakon wasu dalilai. Amma hakan bai sa na yi ƙasa a gwiwa ba, na ci gaba da ƙoƙari wajen bibiyar ayyuka da ƙara fahimtar ta yaya zan gabatar da yadda nake ga ake yi, na ga an yi, ta yaya zan yi shi, na yi ƙoƙari na haɗa shi ba tare da ya bani wani tangarɗa ba. Ce mahaƙurci mawadaci. Sannan idan dai kana bibiyar mu, za ka ga muna koyi da wasu abubuwa da suke yi. Da ƙarshe dai ina alfahari da su sosai, kuma babu abin da zan ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi.
Duk da cewa lokaci ya fara hararar mu, kuma ga sinƙi-sinƙin tambayoyi a gare ni, sannan ga saƙonnin gaishe-gaishe kala-kala daga masoyanka. Na san kana da ɗumbin masoya da mabiya a shafukanka na sada zumunta kamar WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram da kuma uwa uba channel naku. Ko akwai wani saƙo da za ka isar wa masoyanka masu bibiyan shafinka na Cartoon Production Darazo?
Alhamdulillah, muna godiya sosai wa 'yan uwa, abokai, yayi, ƙanne, iyayenmu na ƙauye da na birni bisa nuna ƙauna Da suke nuna mana a fili da kuma ɓoye. Muna jin daɗin hakan sosai, duba ga yadda wannan tashar ta mai albarka ta Cartoon Production Darazau take ta ƙara bunƙasa, musamman ta ɓangaren subscribers, viewers da sauransu. Wanda a yanzu haka mun cika subscribers 3,000 cif cif. Lalle muna godiya sosai, matuƙa muna godiya sosai. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah saka da alkhairi, Allah bar zumunci. Mun gode, mun gode.
Barge, za mu ji a wasu lokutan kana yin muryoyi kala-kala a lokacin da kake gabatar da shirye-shiryenka, musamman ma ka fi yin muryan Fulani, kuma sai na kaman kai ba Bafulatani ba ne.
Eh, tabbas ni Bahaushe ne, ba Fulatani ba ne.
To Barge, ba ka ganin hakan da kake yi Fulani za su ɗauke shi mazanin cin mutunci ko wani musgunawa da kake musu a kan yare nasu? Kuma zan so ka mun murya da kake yi na Fulani wanda kake a cikin shirye-shiryenku na barkwanci.
To ni dai yanzu babu abun da zan ce illa mu ce masu ƙara kira wa 'yan uwanmu, musamman na cikin ƙauyuka da cikin birane, da su hanzarta ƙara tarkato kuɗaɗensu su canza su zuwa sabbi, yadda za su kauce wa gudun asara. Tunda yanzu mun sake samun wata dama ta ƙarin wa'adin kwanaki 10, to don haka ya kamata mu yi amfani da wannan dama domin mu je mu shigar da tsofaffin kuɗaɗen mu cikin banki. Hakan ne zai sa mu ƙaurace wa gudun asara. Wato kuma haƙiƙani na gaskiya ba ma amfani da wannan murya domin mu musguna wa Fulani. A'a, ko kaɗan. Kasancewar Fulani kusan su ne komai a ƙasar nan, tunda komai sai an dama da su ta kowane fanni. Muna yi ne domin raha da nishaɗi. Domin kuwa akwai Fulani da dama wanda suke zuwa su same mu akan ko mun sake sake wani sabon aiki, akan mu tura musu je su kalla, saboda suna jin daɗi su ma hakan. Sannan kuma muna da ma'aikata Fulani a tashar mu waɗanda suke taimaka mana wajen wasu aikace-aikace.
A gurguje, Barge, ta ya kuke canja muryoyi kala-kala? Gashi kai Bahaushe ne, kuma sai na ga ka juya kana muryan Fulani, wanda idan mutum ji yayi sai ya ji kaman ainihin Bafulatanin ne yake magana. Shin akwai wani application da kuke amfani da shi ko wani software ne da yake canja muryan, ko kuma ya abin yake ne? Masu sauraro za su so su ji ƙarin bayani daga gare ka.
Ita murya da kake gani, kowa da ka sani yana da muryoyi kala-kala daban-daban, sai dai in bai san ta yadda zai sarrafa ta ba ko ya sauya sautinta ta koma wani launi daban.
To alhamdulillah. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau, sai kuma a gaba idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin.
Idan kun san wannan shine zuwanku na farko wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Production Darazau, don Allah ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin ɗauka idan mun ɗora. Mun gode.